Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu da kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa a sabon shiri da muka saba kawo muku. Mukan ɗauki tsiro mu yi bayani a kansa gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da mu, gwargwadon abin da kuma muka gano a cikinsa. A yau wani tsiro ne wanda ake amfani da shi, wato tsiron alkama. Alkama asalinta ɗan Adam ya gano ta ne a Gabas ta Tsakiya, a nan ɗan Adam ya gano ta ko a nan aka fara ganin ta. Ɗanɗanonta shi ne garɗi da zartsi, wato ɗanɗanon alkama kenan. Ɗabi'arta zafi da lema a daraja ta biyu. Duk wani tsiro ɗabi'a yana da matuƙar muhimmanci, domin ka san a iya ɗabi'a kake iya gane tasirin abubuwan da zai kawar da abubuwan da zai kashe da kuma maganin da za ta yi da kuma maganin da ba za ta yi ba. Domin dukkan wani tsiro yana da ɗabi'a. Mene ne ma'amfana? Ma'amfana ciyawar alkama da kuma ‘ya'yan alkama, amma mu yau za mu yi batu ne akan tsabar alkama ɗin, ba batu akan wato ragowar ciyawar ba. Ɓaraguzai, me Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ya kimsa a cikin alkama domin ɗan Adam ya amfana da ita, ya more ta, ta zamar masa abinci, ta zamar masa magani. Wanda shi ne yanzu halin da duniya take ciki, ka riƙi abinci ya zamar ma magani kuma ya zamar maka abinci. Da farko dai akwai sinadari na carbohydrate, akwai sinadari na protein, akwai fat and oil a ciki, akwai fibre a cikin alkama. Ɓangaren kuma sinadarai akwai bitaminai masu tarin yawan gaske, domin akwai bitaminai masu tarin yawa ƙwarai da gaske. Akwai vitamin A a cikin alkama, akwai vitamin B1, B2, B3, B5 har B6 a cikinta. Akwai vitamin C, akwai vitamin D, akwai vitamin E a cikin alkama, akwai vitamin H, akwai vitamin K, akwai vitamin PP, akwai starch a cikin alkama, akwai resin a cikin alkama, hallau dai fa fibre ma an gano akwai a cikin alkama. Sannan akwai sinadari da ake ce masa enzymes, wanda ake kiransa da Hausa ziga-zigai, wato akwai shi a ciki. Haka nan akwai calcium, akwai iron, akwai magnesium, akwai manganese, akwai potassium, akwai phosphorus, akwai sodium, kana kuma akwai me zinc. Kusan ka ce dai akwai antioxidant a cikin wato alkama. Lallai tsiro ne da ya kamata ɗan Adam ya riƙe shi ya yi amfani da shi, ba tsiro ne da za a yi sako-sako da shi ba. Mene ne halayyarta? Halayyar ita bajin ce ita, tana sa jini. Lallai kam ka ji akwai su iron, su copper, su calcium da sauransu. Tana sa jini, tana ƙara jini, tana tsaftace jini. Sannan ita ba ƙiba ce, lallai kam akwai sinadarai irin su protein da carbohydrate, za ta sanya ƙiba sosai a ciki. Haka nan ita ba shanana ce ita, tana magance matsalolin haihuwa, infertility da mutum da ake fama da shi, ɓangaren namiji ne ko ɓangaren mace, low count sperm ɓangaren namiji, matsalolin mahaifa ɓangaren mace, duka wannan yana magancewa. Haka nan kardafi ne, idan mutum ya ci dafi a cikin abinci, alkama tana da tasirin da take warware wannan dafin, take lalata shi. Haka nan lausani ce ita, tana da ɗabi'ar lausasa ciki, musamman hanyoyin da abinci ke bi ke fita, tana lausasa shi ba tare da mutum ya sha wahala ko ya samu ciwo ko wani gazawa ko tawaya a jiki ba. Haka nan nishaɗau ce ita, alkama takan sanya nishaɗi ko da ba ka da alert, amfani da ita ta yadda ta dace tana sanya nishaɗi, ta kawo nishaɗi a cikin zuciya, ta kawo nishaɗi a cikin gangar jiki gaba ɗaya. Haka nan ita ruɓa tari ce, tana maganin tari in an yi amfani da ita ta hanyar da ta dace, tana maganin ruɓa tari. Sai illoli, mene ne illolin da wannan wato alkama take da shi? Domin duk tsiro in yana da illa mukan faɗa, inda gargaɗi mu faɗa, inda makarin illa mukan faɗa. Illarsa shi ne jawo tsutsar ciki, amfani da alkama da yawa tana jawo tsutsar ciki. Sannan kuma banda tsutsar ciki, tana janyo wato abin da ake cewa kurkunu, sannan kuma da kirci amfani da ita. To mene ne makarinta? Makarinta shi ne a yi amfani da alkama ba an surfa ta ba. Idan ana amfani da ita ba a surfa ta ba, ba ta kawo matsalar tsutsar ciki, ba.
Ba ta kawo matsalar kurkunu, ba ta kawo matsalar kirci. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.